An fi ƙarfin shin ba yanda zai yi. To amma akwai ƙarfin hali da shahada da wulaƙanci, gwamma shahada ga musulmi dan ba illa ce ba. Ai kama jajirce akan gaskiya wani rukuni ne na imani. Amma su san ba abin da ya dame su. Shugaban ƙasar Nijar, Janar Tchiani, aka ce mushi 'yan Nijar in suna zuwa inda ake haƙo uranium, uranium zai kashe su, za su mutu. Saboda haka dole sai an nemo waɗanda suka gwanance akan wannan daga Faransa ko daga Ingila ko daga Amerika. Ya ce za mu ɗauki yaranmu mu tura su ƙasashen su koya, in sun koya su zo su ringa haƙa suna bamu. In bai kashe bature ba, ba zai kashe baki ba. Kuma dai Faransa sai ta fita daga gurin. Waɗanda za su siya, mu za mu kawo wanda za su siya, su haƙa su siya akan idan jami'anmu, akan tsarin doka da farashi na duniya. Haka ake son jaruntaka. An sa musu takunkumi, ya ce duk yayi. Kudinsu da ke Faransa an ce ba za a ba su ba, ya ce sun daɗe ba su riƙe ba. Za su fara daga tushen farko. They will start all over. Za su fara daga farko. Yanzu wannan ba shi ba ne jarunta? ECOWAS ta musu tahaddi cewa za ta musu kaza, za ce ya fita daga ECOWAS din. Suka kafa kungiyarsu da shi da Burkina Faso da Mali. Ba shi kenan ba? Wannan shine sovereignty na mutum, na ƙasa, ya zama ƙasa ta cika. Amma mu da an tashi magana, mu Najeriya, mu ne wai muke kiran kanmu da Giant of Africa, mu ne giwar Afirka. Amma abun kunya, waɗanda suka ɗora kansa a shugabanci da ƙarfi da yaji sun mai da mu mun zama Ant of Africa. Mu ne tururuwa Afirka. Ƙaramin ƙwaro ne na Afirka mu. Ga ƙasashen da yawa suna ta abubuwan da mu mun kasa yi. Kullum mu kenan cin bashi. Kullum wai da zai majalisa sun kai kuduri, karatu na biyu na kuduri akan wai za a hana amfani da motoci masu man fetur, a fara amfani da motoci masu amfani da lantarki. To ba a samu fa lantarkin da ake niƙa fa a ci ba fa. Niƙa ka niƙa hatsi ka ci, ba a samu wadataccen lantarki ba. Wai haka ne za a ce kuma amfani da motoci.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yomul Ahad, yau dimanche ce, Lahadi, a 3 ga wata na 6 na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1447, ya yi daidai da 23 ga wata na ainihin wato 11 na Musulunci, abin nan na Turawa, Nuwambar, miladiya 2025. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan kamar da kuka ji Malam ya yi bayani, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Jajircewa da juriya dangane da abin da ya shahi neman ‘yanci, wato ƙara shahada, a kashe ka akan gaskiya, a kashe ka akan ana nema a bautashe ka da rayuwa, wato a cikin bauta. Kuma wannan shine turba wadda shugabannin nan mu, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, ya ja mu a kanta. Kuma ita ce hayya ta gaskiya wadda neman 'yancin nan baya samuwa sai an jajirce, kuma sai an haɗu da ƙalubale na maƙiya waɗanda suke da buƙatar su durƙusar da ku, su maishe ku a tafarkin bauta. Kamar yadda kuka ji Malam ya yi bayanin irin ƙalubalen da Nijar ta fuskanta daga maƙiya na waje da na cikin gida da maƙwabta. Babu irin barazanonin da ba a yi ma Nijar ba. Game da mi? Game da dole sai an mai da mutane cikin ECOWAS, sai an maishe mu ƙarƙashin Faransa, an koma a cikin bauta. Shugabanninmu masu albarka suka ba da rayukansu, suka jajirce, suka yi tsaye-tsayin daka, Suka ce wallahi sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodawa, amma ba za su taɓa miƙa wuya ba. Yau kuma gashi 'yanci ya samu, kuma an ci gaba fa kenan, kuma insha Allahu maharin Nijar ta walwale kenan wallahi. Duk wata barazanar da za a yi maka duniya a ce za a yi kaza, za a yi kaza, kai da adda Allah, ko ka manta da bawa Allah kake, ko ka manta Allah ya ce ka roƙe ni zan amsa maka, ko ka manta shi wanda ke maka barazana da gani ya iya kawo maka farmaki ya murtsuke ka, babu shi ƙarƙashin mulkin Allah. Ko ka manta da wannan na? In ka manta a tuna maka. Saboda haka babu abin da ya ƙarfin Allah. Da haka waɗannan jaratan jaruman jagurorinmu na Nijar, Majalisar Ceton Ƙasa CNSP 16, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Su yi tsaye tsayin daka suka ba da rayukansu domin ceton ƙasar Nijar. Har ya kai matsayin da yau 'yan Nijar sun fahimci cewa ana so a fitar da Nijar ne daga ƙangin bauta zuwa ga 'yanci na rayuwa irin wanda kowace ƙasa mai 'yanci take yi a duniya. Shi yasa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da ya hito yana zagaye, al'umman Nijar suka nuna ma duniya su waye, sun gane ai taimakon su na aka yi ashe. Turawan mulkin mallaka suka ji kumiya, maƙiyan Allah, munafukan Allah daga 'yan siyasar da suke nema a tarwatsa Nijar suka ji kumiya. Karnan farauta 'yan siyasa munafukan Allah na cikin gida da na waje wanda ke so su ga Nijar ta durƙushe suka yi kumiya. Yanzu sun zamanto ba su da bakin magana ga idon duniya, saboda babu abin da za su ce ma duniya game da Abdurrahman Tchiani. Duniya ta shaida Nijar tana baya gare sa 100 bisa 100, ana son sa, ana goyon bayansa, kuma wallahi tallahi 'yan Nijar za su iya ba da rayuwarsu don su tsare shugaban ƙasa. Za su iya. Hey! Za su muƙa rayukansu su zama fansa a kashe su kake a kai gare shi. Saboda sun san da ya zo na dai ya cece su. Ya zo na dai ya hau da ƙasar Nijar bisa ga tafarki madaidaici wanda ƙasashen duniya suka daɗe da hawa, aka bar Afirka a baya. Saboda haka malam, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Wannan magana ce ta gaskiya, kuma jarumta dole sai ka zama jarumi, sai ka daure, domin akwai ƙalubale wanda za ka fuskanta. Amma ka iya daurewa, inna ma'al usri yusra. Duk inda ka ga tsanani, to akwai sauƙi zai zo baya, insha Allah. Ka daure dai. Ba a taɓa cewa a zamna cikin tsanani ba shikenan sai mindil mindil. Inna ma'al usri yusra. Da ka ga tsanani, to in ka daure ka yi haƙuri, sauƙi yana nan zuwa. Saboda haka Allah, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah, dan kasancewarka Allahu, Allah, dan kasancewarka la ta'khuzuka sinatu wala nawm, ya Allah, dan kasancewarka zul jalali wal ikram, ya Allah, dan kasancewarka alhayyu alqayyum, ya Allah, ka tsare ƙasar Nijar. Allah, ka taimaki ƙasar Nijar. Allah, ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka durƙusar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka kumyatar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka ƙasƙantar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah ka zozartar da su. Maƙiyan ƙasar Nijar, jar fata da baƙar fata, Allah ka wulaƙantar da su. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mu da shi, Allah ka ci gaba da taimakonsa, Allah ka ci gaba da shiga cikin al'amuransa, Allah ka zame masa jagora a cikin wannan mulki, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganinsa, duk abun da zai aikatawa na alkhairi Allah ka tabbatar da shi, dukkan shawarwarin da za a basa wanda za su cuta ma talakawan Nijar da ƙasar Nijar, ya Allah kakka ba su iko aikatawa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.